Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da zuwa wannan shafi na Hausa Content Creator wanda aka buɗe shi domin kawo muku bayanai masu inganci da suka shafi harkokin siyasar duniya da ma siyasar gida Najeriya, da kuma bayanai akan abin da ya shafi tattalin arziki da kuma fannoni irin su kimiyya da fasaha da dai sauransu. Kar ku manta ku yi subscribing wannan shafin na Hausa Content Creator domin ci gaba da samun bayanai da ɗumi su da zarar mun sake su. Yau za mu yi bayani ne akan halin da Najeriya take ciki, musamman ma ta fuskar tattalin arziki da kuma halin da talakawa suka tsinci kansu a ciki, wanda muke masa laƙabi da ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Najeriya ita ce babbar ƙasa a nahiyar Afirka a fannin tattalin arziki, amma duk da haka tana cikin wani yanayi mai cike da ƙalubale da kuma ban mamaki, yayin da al'ummarta ke cikin wani hali na ƙangin talauci da fatara da kuma matsin tattalin arziki. Duk da ɗimbin albarkatun ƙasa da kuma yawan al'umma masu basira da hazaƙa da Allah ya hore mata, akwai manyan matsaloli da take fuskanta, ciki har da tashin farashin kayayyakin masarufi, ƙarancin ayyukan yi ga matasa, dogaro da man fetur, faɗuwar darajar naira da dai sauran ƙalubale da ƙasar take fuskanta. Farashin kayayyaki, musamman ma kayan abinci, yana ƙara hauhawa, wanda tsadarsa ke rage ƙarfin saye ga talaka, wanda kuma hakan ya sa talaka ya faɗa cikin halin ƙunci da matsin rayuwa. Rashin aikin yi a tsakanin matasa ya zama babban matsala da kuma ƙalubale wanda yake ƙara talauci da kuma haifar da rashin tsaro a ƙasar. Dogaro da kuɗaɗen da Najeriya ke samu daga mai ya sa tattalin arzikin ƙasar a ƙarƙashin tsarin canjin farashin ɗanyen mai a kasuwan duniya. Hakan ne ya sa tattalin arzikin Najeriya ya ta'allaka ga farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya da kuma farashin canjin dala a kasuwar hada-hadar kuɗaɗe ta duniya. Faɗuwar darajar Naira na ci gaba da zama babban barazana, wanda shi ma yake haifar da ƙarin farashin kayan da ake shigo da su daga ƙasashen waje, har ma da waɗanda ake sarrafa su a cikin gida, musamman ma waɗanda aka shigo da kayan aikin su daga waje. Hatta ma kayan da ake sarrafa su a cikin gida Najeriya, za ka ga ana la'akari da canjin farashin dala wajen ƙayyade farashin su, wanda hakan shi ma ya taimaka gaya wajen jefa talaka a cikin halin ƙunci da kuma matsin tattalin arziki. Duk da waɗannan tarin matsalolin, ba za mu karaya ba. Najeriya tana da damarmaki da za ta iya amfani da su domin bunƙasa tattalin arzikinta da suka haɗa da noma da kuma fannin kimiyya da fasaha da kuma rage dogaro da man fetur. Idan aka sa hannun jari mai yawa a harkar noma, Najeriya tana iya ciyar da ƙasa da kuma ƙara samun kuɗaɗen shiga, kuma farashin kayan abinci zai iya sauka ta yadda talaka zai iya cin abinci sau uku a rana har ma ya ture. Fannin fasaha a Najeriya yana ci gaba da haɓaka, kuma idan aka samar da cikakken goyon baya a wannan fannin, za a iya samar da miliyoyin ayyukan yi ga matasa, wanda hakan ba ƙaramin ci gaba zai kawo ga tattalin arziki ba wajen rage matsalar tsaro da ya addabi Najeriya, musamman ma yankin arewacin ƙasar. Rage dogaro da man fetur ta hanyar ƙara inganta wasu fannoni da suka haɗa da fannin yawon buɗe ido da kuma harkar haƙar ma'adanai da kuma masana'antu da kuma harkar noma da kiwo, wanda hakan zai taimaka wajen samun ƙarin kuɗaɗen shiga ga ƙasarmu Najeriya. A matsayinmu na 'yan Najeriya, yana da matuƙar muhimmanci mu nemi manufofi da za su inganta gaskiya, baiwa matasanmu damar dogaro da kansu da kuma kawo sauye-sauyen tattalin arziki na dindindin, ba wai irin wannan tsarin na cire tallafin man fetur da kuma cire tallafin wutar lantarki da kuma ƙara jibgawa talaka harajin da zai ƙara jefa shi a cikin ƙangin talauci. Haka zalika, a matsayinmu na masu kishin ƙasarmu Najeriya, ya kamata mu ci gaba da tattaunawa domin ganin tattalin arzikin Najeriya ya farfaɗo da ƙarfinsa. Idan kuna kallon mu ne ta manhajar YouTube, kar ku manta ku yi subscribing wannan shafin na Hausa Content Creator, ku kuma danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun fashin baki akan harkokin siyasa, zamantakewa da kuma tattalin arziki da ɗumi su.